Ran nan mun sauka wani zango, sai na ji 'yan uwana fatake suna labari suna cewa tunda Allah ya halicce su ba su taɓa ganin wanda ya kai wani wai shi Malam Zirƙe sakarci ba, ba san yadda muke da shi ba. Da na ji sun ce haka sai na ce musu, a ina kuka gan shi? Suka ce gari kaza, suka ambaci sunan garin da na fito. Na ƙara tambayar su na ce, don me kuka ce ya fiye sakarci? Sai babban ya ce ran juma'an nan wadda ta wuce muka je gaida sarki, muna nan zaune sai gashi da wani abu a bargo ya zo gaban sarkin. Sarki ya tambaye shi lafiya? Sai Malam Zurƙen ya buɗe bargo ya jawo gawar babban bawan sarki ya ce, ga wanda kake nema a kashe na kawo maka shi. Sarki ya dubi gawa ya riƙe baki ya ce, don me ka kashe shi? Sai Malam Zurƙe ya ce, don ka ce wanda ya kashe shi za ka ba shi jaka guda lada. Don haka na sa kulki na masa kum ɗaya jiya da asuba, bugu ɗaya tak na masa sai ya faɗi. Ko da sarki ya ji haka hawaye suka zubo daga idonsa ya ce, wa ya gaya maka ina so a kashe shi? Sai Malam Zurƙe ya ce, ai kai kai kuwa jiya da la'asar ka ce kana son a kashe shi don ya shiga gidan sa'ad da ka tafi ran gadin nan na kwanan nan. Da waziri ya ji maganar sa sai ya ce mahaukaci ne. Ko da mutumin nan ya ji haka sai ya dubi wazirin ya ce, kai ne dai mahaukaci ba ni ba. Da sarki ya ji haka sai ya ce, ina bayi, ku buge shi sai ya mutu. Aka yi ta yin ƙoli-ƙoli da shi ana tandarawa da siminti. Da sarki ya ga ya kusa mutuwa ya ce a kai shi rana a yar kafin ya farfaɗo. Can zuwa la'asar ya farfaɗo, aka kai shi gidan mahaukata aka sa shi turu aka bankare. Ko da na ji haka sai kuma tausayi ya kama ni game da abokin yawon duniya ta. Na ce in je ba a ce za a kashe shi ba? Suka ce a'a, sarki ya ce lallai dai kansa ba lafiya ba ne, saboda haka ba za a kashe shi ba. Ina yawo a kasuwa ran nan ina tambayar labarin ruwan bagaja. Sai na ga wata yarinya na ce zan aura. Ashe tana da miji, ba ta son sa ne kawai. Na kira ta muka shirya, ta ce in zo yau da dare. Daren nan kuwa aka yi maraice da ruwa. Cikin ruwan nan mijin ya dawo, ta hura masa wuta yana ƙahon dandi. Ko da na zo sai na laɓe ɗakin ina leƙensa yana soshe-soshe. Ashe kuma Malam Zirƙe ne a garin an sako shi. Ashe sun shirya ya zo daren ran nan. Ko da ya zo sai ya ganni ina laɓe. Abinka da sarkin lalata. Sai ya lallaɓo ya sungume ni ta baya jefa ɗakin. Da mijin ya ganni kwaram sai ya ce me ya kawo ka? Sai na mayar masa wallahi turo ni aka yi. Zan ruga sai ya tashi ya kama ni ya sa na ɗakin awaki ya rufe. Da safe ya kai ni gidan sarki sai na yi shawara a raina na ce tabarmar kunya fa da hauka akan naɗe ta. Saboda haka na tsiri hauka ƙarfi da yaji. Sarki ya tambaye shi dalili ya gaya masa duka. Sa'an nan ya dube ni ya ce ina sunanka samari? Na ce haka aka yi. Ya ce me kake nufi? Na ce haka aka yi. Kowace tambaya ya mini sai in ce haka aka yi. Sai ya ce na san arina, in ba motsatse ba wa zai faɗa ɗakin wani ya ce wai turo shi aka yi? Lallai aljanunsa ne suka turo shi. Ya sa aka kai ni gidan mahaukata aka sa a turu. Da wazirin garin ya ji labari ya ce ƙarya nake yi, lafiya ta ƙalau. Saboda haka sarki ya taho gidan mahaukata bayan an kwana 7 wai don ya jarraba ni. Ya sa aka kira ni ya ce ina sunanka? Na ce mai 'yan gabas. Ya ce yau wace rana? Na ce Juma'a. Ya sake tambaya ta wani wata muke ciki? Na ce Shawwal. Sai na ji fadawa na cewa ya tonu. Sarki ya sake tambaya ta ka san Allah? Na ce haba, wane ne bai san Allah ba? Ya ce ina yake? Sai na ce a raina ya kamata in yi shirme ko ɗan kaɗan, kada su ce dama ƙarya nake yi. Saboda haka sai na miƙe na nuna kashedi na sama, nufi na Allah shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya. Na yi ta tiƙar rawa kaina a sama. Sai mutane suka bushe da dariya, aka ce lallai na motsu, amma na kusa warkewa. Sarki ya sa aka sallame ni. Wata juma'a bata dawo ba sai da aka naɗa ni sarkin wawaye, sunan sarautar kuwa wawan sarki. Na samu shiga abin har ba a magana, ba a ƙulla komai garin sai da ni. Ana nan ana haka, ran nan sai babban ɗan sarki ya tara mu, wato manyan fadawa, ya ce yana gayyar mu mu je mu yashe wa iyalansa masai, dan bai yarda da kowa ya shiga gidansa ba sai mu yardaddun ubansa. Saboda haka duk muka ɗunguma muka je gidan muka fara aiki. Kowa yana yi yana zubar da yawu dan wari, ni kuwa ina ta waƙa. Cikin waƙan nan tawa nake zubar da yawu, ba wanda ya gane abin da nake yi. Da ɗan sarkin nan ya ga fadawa na zubar da yawu haka sai zuciyarsa ta ɓaci. Ya ce musu, in kashin ya faye wari ku bar shi mana ku huta. Wace irin shegantaka ce haka a sa ku aiki kuma kuna zub da yawu? Da abinci ne sarki ya kawo muku da yanzu kuna nan kuna hannu baka hannu ƙwarya. Da faɗan sarkin nan ya tunzura haka sai ya tafi ya gaya ubansa abin da fadawa suka yi masa. Ya ce ni kaɗai ne ban zubar da yawu ba. Ya ce maimakon in zubar da yawu Yi tsaki sai waƙa nake ta yi. Da sarki ya ji haka sai ya fusata, ya sa aka kirawo su duka, ya bi su ɗaiɗai, ya sulle su uwa da uba. Na ƙwace su da ƙyar. Wannan abin da na yi fa ya ƙara mini girma ga sarki da 'ya'yansa. Da na ga dai na ci mutanen garin nan haka, sai na ce kai, bayan ci fa zama an ce tsegumi. Saboda haka ran nan na tashi na je ga sarki na ce masa ina so in tafi gaba kaɗan, amma ina dawowa bayan kwana 3. Na ba shi dukiyata ya ajiye mini sai na dawo. Ni ko na ci gaba da neman ruwan bagaja, wato abin da ya rabo ni da garinmu.